Buhari da Muslim ne ko? Duk wani mai rigimar hadisi ko tunkawun hadisi, ƙaryarsa a ina ta tsaya? Buhari da Muslim. Muslim ne ya fitar da shi, banda ragowar littattafai da yawa da suka fitar, su Sahihu Ibn Hibban da kaza. Ma'ana Abu Hurairata, tafi da wannan takalmin, ka je da shi, takalmi zai yi shaida wa ranar alkiyama wanda duk ya yadda da Allah, ya yadda da ni Annabi Muhammadu ne, je ka, takalmin nan shaida ne a gurinsa. Ko kuma je ka, wanda duk ya ga takalmin nan ya yadda da Allah da ranar lahira, ka ce na ba shi aljanna. Kai, akwai ruwayar da ta zo cewar shugaba ma cewa ya yi, duk mutumin da ya gane wannan takalmin ya kuma gane takalmin nawaye, to kai masa tambari da aljanna ranar alkiyama. Ana fa takalmin Annabi Muhammadu ne. Ko kuma dai duka din ka ajiye, ai dai maganar asalinta shine ya je inda kaunu bata je ba ko? Ai shine maganar. Ya je inda kaunu ba, in dai sunanta halitta, to takalmin manzon Allah ya je wannan gun. Da shi aka yi Isra'i, aka yi Mi'raji, aka wuce Sidratul Muntaha, sannan aka je fadar Allah. Har shugaba alaihi salatu wassalamu yayi ƙoƙarin ya cire takalminsa, tare da cewa wasu na cewa wai hadisin bai inganta ba. To mu ba ruwanmu, in dai annabi ya faɗa da darajarsa kawai ya inganta. Can kai ta matsewa ya inganta, kai ta shafa. Mu a Annabi Muhammadu ba ruwanmu da wani zancen wai wani ya ce sai wani ya gaya mana, ba wannan zance. Alhaji, kawai mu a manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai darajar manzan Allah ce ta fito, to mun yarda da magana. Kuma kowa ya faɗa komi tudinsa, in zai maganar da za ta taɓa alfarman manzan Allah, to za mu yi rugurugu da tudunsa wallahi. Za mu dire shi mu bi ta kansa. To me alaƙar mu da shi? Dan ba annabi ne ya haɗa mu da shi ba? To kuma ya taɓa manzan Allah, me alaƙa? Ba mu da wata alaƙa da shi, kowaye shi. Duk girman hadisi in muka kalle shi muka ga zai faɗa zai taɓa darajar manzan Allah, to ba ruwan mu da wannan hadisi. Yace Jibrilu, manzan Allah ya ce da ya je, ya ce sai ya ƙoƙarin cire takalminsa, ya ce fa samitun nida min qibalillahi, kawai sai na ji zance kira daga ɓangaren Ubangiji ana ce mun ya Muhammadu la takhla'na alayka, ana cewa ya shugaba alayhi salatu wassalamu, kada ka cire takalminka, ma'ana ya Rasulullahi ka bar takalminka. Sai ya ce ya Ubangiji, abin da yasa zan cire shi ne to da kar a min irin ta Musa ko? Musa ya je ce ma aka yi mai fa khala'ana alayka innaka bil wadil muqaddas duwe. Da takalmin sai je aka ce Musa cire takalminka, da ni ba za ka yi magana. Ya za ka zo gabana da takalmi Musa? Haka ba Allah ya gaya mar. Amma ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ji an ce mar in kana Musa arada fa antal murad. Idan Musa shi ya roƙa ya nema, to kai kuma nemo ka aka ya Rasulullahi. Wa in kana Musa ahabba fa antal mahbubu. Idan Musa shi cewa yana so, to kai kuma cewa akai ana son ka ya Annabi Muhammadu. Fa in kana Musa talabun fa antal matlub. Idan Musa nema yayi, to ya Rasulullahi kai kuma neman ka akai. Wa antal qarib wa antal habibu. Ya Rasulullahi kai ne alqaribu, kai fa makusanci na ne, domin kai ne ka zo guri na na dinga summa da na bata dalla, ne tai maka summa da na bata dalla, kai fa zuwa kai na dinga matso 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 matso, kuma kai ne alhabibu. Kuma shi wannan mutumi, ko a gaya ma ko ba a gaya ma ba, a daƙiƙancinsa da jahilcinsa, mun samu malaman da suka fi shi sanin Allah, suka fi sanin Annabi Muhammadu, suka fi shi tsoron Allah, suka fi shi tsoron Annabi Muhammadu da ƙaunar manzo Allah, suka fi shi fahimta ta addini da fahimta ta rayuwa ta komai. Ba su taɓa faɗan irin wannan zance ba. Ba da misali da Maulana Mushe Ibrahim jallahu ta'ala anhu, cewa ai walaita akuna al-yawma turbatu na alihi, cewa ni Ibrahimu, ni Ibrahimu, ina ma a ce yau ni ne ƙurar takalmin Annabi Muhammadu wacce aka yi wannan tafiyar da ni. Wannan tafiyar da aka yi da manzon Allah takalmin sa ya je, akwai wani sahabi ko wani makusanci da ya je can ne?
Dama akwai wanda dan su suke ta cewa takalmin bai kai wani ba, akwai waɗanda suke target ɗin za a kai ba. Cewar an ce takalmin ka ya fi kowa, suke cewa a bai fi kowa ba. Akwai waɗanda dan su ake ta cewa wai bai. To ko ma wa za ka faɗa, ko wa za ka ce takalmin da ya je inda kowa bai je ba, banda Annabi Muhammadu. To Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu cewa ina ma in zama ƙurar takalmin Annabi Muhammadu. Ba fa takalmin ba, kaga takalmi da ya fi ƙura me daraja da alfarma. Yace to ina ma in zama ƙurar takalmin Annabi Muhammadu. Yace walaita ala walaiti ara kullil aminil bashari. Yace ina ma a ce in zama tsinken sakacen manzon Allah. A ce ni ne yau manzon Allah ya ɗauke. To ai ko ni ko kai kowa zai yadda ai haka da shi. Ko ni ko kai aka ce yau manzon Allah zai mi iraji kana cikin halitta ka ce Allah cire ni me yadda ni takalmin Annabi a ji a Isra'i da miraji da ni. A ƙyale ni a takalmin kawai. Ko ina ma a ɗauke ni a sa ni aswakin manzon Allah. Shehu ya ce walaite yawman kunta shurbatu ma'i. Yace ina ma a yau in zama ruwan shan manzon Allah. Manzon Allah kawai in koma ruwa manzon Allah ya kwankwaɗe ni. Yace wa hamilu kasil lil bashiril mubashari ko munawwari. Yace ina ma a ce yau in zama kofin shan ruwan manzon Allah. Waɗannan fa tsantsan bayan Allah ne, wanda kafin ka san takalmi ya kai ko bai kai ba sun kai sun wuce gun. Domin kai a garinku ko a unguwarku wanda za su yi maka shaidan malami ne ba su da yawa. Ba fa zancen ai mashi ne yana son annabi, wannan ba ita ke magana ba. Shaidan malamin da yake ja ya ce zai ja ya fasara, masu yi masa shaida ma unguwarsu ba su da yawa. Balle kuma a zo ga shaidar san annabi wanda baya cikin wannan lissafin. Wanda jakin manzan Allah wallahi ya fi shi, ya fi duk zuri'arsa daraja gun Allah. Jakin da Annabi Muhammad ya hau wallahi ya fi shi daraja, ya fi shi alfarma, ya fi shi. To mutumin da takalmin Tinubu ya fi shi daraja fa, ko wallahi takalmin Abba Gida Gida ma ya fi shi, ya fi shi daraja. To ai ko banza tsaron da ake ba takalmin Tinubu ba a bashi. Inda shi iya rayuwarsa sai an yi da gaske, ban san ko dan ina ba ne ba, ko dan wace jiha ne, iya ƙuryarsa ya shiga gidan gwamnatin jihar garinsu, amma bai taɓa zuwa Bila ba. Shi kwa takalmin Tinubu ya yi dada a ina? A Bila. Ba inda bai shiga ba a Bila. Duk inda aka kasa shiga sai an je da ID card, sai an je da kaza, sannan za a shiga. To takalmin Tinubu ya je ma inda bai je ba. Ba gidaje yana unguwarsu yana zaune, wai har yana ce wanda iya ban, wai yana ce ma wani wai jahil, wani jahilin mawaki a Kano. Haka bai faɗa. To ka san dama ita waƙa ta masu basira ce, ta masu rabo ce. Duk daƙiƙi baya yin waƙa. Daƙiƙi, saboda shi daƙiƙi ne. Amma banda haka a ce annabi wai haka dinga wani kalle-kalle, ka dinga kalle-kalle. Rigar fa da manzo Allah ya yi Isra'i da Mi'raji ya dawo da ita, ita fa ake zuwa a jika marasa lafiya su sha magani samu sauƙi. In mutum ya zo da cuta gidan manzon Allah, kawai ɗaukan ta ake a jika ta, ana jika ta kawai a ɗauko ruwan, duk mara lafiya a bashi ya sha. Shi ya isa ba rigarsa ba, ko me ɗinsa ya isa a jika a samu sauƙi. Sai dai a ƙara samun wata cuta wallahi. To amma a ce takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da ya taɓa jikin manzon Allah, ya taɓa jikin manzon Allah, wannan fa shine burin duk wani sahabi. Sahabbai ba da yawa burin sa ba shine su taɓa jikin manzon Allah, ko su taɓa jikin manzon Allah, su taɓa jikin manzon Allah. Abdullahi dan Mas'udi ya ce yana daga abin da nake jin daɗi shine akwai ran da manzon Allah ya goya ni akan taguwa, yana gaba ina baya, ya ce da aka zo tudu da kwari kawai sai na zura bakina sai na sumbanci alaman nubuwa ta manzon Allah. Yace wannan bai yana cikin abin da yake burge shi, yake alfahari da shi, bakinsa ya taba jikin manzon Allah. To balle kuma takalmin da takalmi ne fa mai madauri, manzon Allah kankan yake daura takalminsa a kafarsa, ya saka shi ya daddaura shi a kafarsa. Kaga ya taba kafan manzon Allah, ya taba duk jikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Amma ka samu wani yana irin wannan maganganu. Shi yasa wallahi sau da yawa idan ka ce masu irin wannan aƙidar ba sa son annabi, to baka da kokonto akan magana. Su sai su kasa gane, an mun ce musu ba sa son annabi sai su dinga fushi.
Su dinga jin haushi. Mu kuma zantukansu ne yake nuna mana ba sa san annabi. Zancensu ne yake nuna masa. Yanzu akwai wani, ha akwai wani yana nan wai wani ana cewa barista, ban dai san sunansa ba, su ba dai haka ko shi ma dai yana dan jawabi a rediyo a TikTok ɗin nan. Shi ma ya fito wai yana ba shi kariya. Wai yana ba wancan kariya, wai eh takalmin bai kai ba. Eh? Sai kwan yi mana sai yayi nan yayi ya kasa kawo wani tsayen zance cewa yayi kaza ya kai ko bai kai ba. To banda gidadanci, astaghfirullah, an gaya ma addini section section ne? Laji harkar annabi fa ta annabi ce. Yawwa, ka sani duk abin da aka ce manzan Allah to kulle ƙofa ake da shi. Mu abin da aka ce ya kusanci manzan Allah girman sa muke gani. Girman sa muke gani. Girman sa. Yanzu kenan an ce takalmi, yanzu ne zai ce gashin manzan Allah ya fi kauni duk da abin da yake cikin ta, sai ta da rigima kenan. Ko? Ka ce gashin manzan Allah ya ko ba ga, wallahi kakin annabi Muhammadu ya fi kauni da abin da yake cikin ta. Manzan Allah ya haka yi kaki ya tofar, to halitta bata kai shi ba. Mu gaya musu ma za su fashe, su fashe, kuma su sani ba wata ƙala da za su faɗa mana mai yadda da ita. Duk ƙalar da kuka sani ko kuka haddace ko aka gaya muku, riƙe ƙalan ku. Mu annabi muke kallo sallallahu alaihi wasallam. Kawai me zai fito mana da kima da alfarman manzon Allah, iya wannan shi muke kallo, domin duk abin da za ka faɗa a sifa ta daraja da kamala da muhabba da ƙauna, Allah ya gama tattarewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita. Da kullun addu'ar mu in za mu yi ɗaga hannu muke muna cewa Allah dan takalmin manzon Allah. Allah kai mana dan madaurin takalmin Annabi Muhammadu. Allah kai mana dan hancin takalmin manzon Allah. Iya wannan ya ishe mu, kawai mu ce madaurin takalmin manzon Allah Allah ya mana. Sai mu shafa addu'a mu tashi wallahi. Ko mun san Allah zai yi. Ai ba kokonto a ciki. Ba kokonto.
Yasa ma ya yi musu bayan tun yana da rai ya musu murhun gidan annabi.
Eh, haka lalle, haka lalle ka wanda daga tana Usman. Ashe fa rigima ma akai ko? Eh, ashe tun lokacin da aka shine sai murhun gidan Annabi. Eh, murhun gidan Annabi ya fi kowa muƙami, haka ne ba ga takalmi ba. To ai wanda ya suluki a manzan Allah, shi abin manzan Allah ya ɗara komai a idansa. Ya ɗara komai. Abin annabi ya ɗara komai a idansa. Ya ɗara komai. To Allah ya ban mu da annabi Muhammadu, Allah ka sanya mu cikin masu ganin daraja da alfarman manzan Allah. Allah duk abin da zai sa mu ga manzan Allah bai kai wani guri ba, Allah ka tsare mu. Allah duk abin da zai kore zuciyarmu cikin ganin manzan Allah ya huce ko ina banda Allah, to Allah ka kai mu gurin, ka kore zuciyarmu a gurin saboda alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وأنهار من خمرة لذة للشاربين.
Wa anharin, sannan kuma akwai wasu ƙoramai min khamrin wanda suke na giya, lazzatun masu daɗi lisharibi na ga masu shanta. Amma giyar ina? Giyar aljanna. Eh, Allah ka tsare mu da shan giyar duniya. Giyar duniya masifa ce. Abu huɗu take cutar da ɗan adam a kansa. Haka Allah madaukakin sarki ya gaya mana. Allah ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. Ko sai ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddukum an dhikri salat wa yasuddukum an dhikrillah wa an salati fa hal antum muntahun. Abu huɗu ya faɗa. Yace in dai aka sha giya sai ta sa muku kiyayya, sai ta sa muku hassada tsakaninku, sai ta hana ku zikiri da ambatan Allah, kuma in za ku yi sallah ba za ta ba ku yi sallah lafiya ba. Giya musiba ce. Kakka ɗauka wai sai giya giyar da ake faɗe ko giya burkutu ko giya ta kwalba. A kawai kullu muskirun haramu. Kawai duk abin da zai sa maye haramun ne. Wannan hadisi ya ce dukkanin abin da zai sa maye sunansa giya. Shi yasa ake ce mata Ummul khaba'is ko? Wa duk wani zunubi, duk wani laifi giya ce, domin za ta tafi da hankali, za ta tafi da tunani. Shi yasa malamai suka ce da mutum zai sha kashin bera ko suna wannan, ko mutum ya sha jarida ta bugar da shi, to sunansa mashayin giya. Sai an masa bulala 80.
Bulala 80. Abinda ake so a kauce kullum shine duk abin da za ka sha ya tafi maka da hankali haramun ta kowace irin siga, mutuƙar ka sani to haramun ne. Lakin baka sani ba kuma wannan wani abu ne daban ko? Allah yana yin afuwa da ranko ga wanda ya abu bisa rashin sani. Aka baka abu ka sha baka san giya bace, baka san tana sa maye ba, ka sha kuma ta bugar da kai ko ta sa ka maye, nan kuma wani abu ne daban. Amma ka san za ta sa maye mutum ya sha, to kai tsaye ya saba wa Allah. Saboda haka almuhim, giya haramun ce kai tsayin da Allah. Kuma an saukar da haramcin ta ne tadrijiyan a hankula. Saboda da farko Allah bai ce a daina sha ba, kawai ce ya allazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Allah ce ya ku wanda kuka ba da gaskiya ga Allah, kar ku sha giya, kar ku kusanci sallah kuna masu maye har sai kun san me kuke faɗi. Daga baya kawai Allah ya ce jala innamal khamru wal maisir wal azlam, ya ce rijsun min amali shaytan fajtanibu. Kawai Allah ya ce fajtanibu, kawai daga yau na ja layi, ku kauce wannan abun, babu ku babu giya, babu ku babu maye, babu ku babu abin da zai sa maye ɗin, ku kauce wannan abun. Wannan giya ta aljanna ake faɗi. Ko wani hadisi da yake cewa wanda ya sha giya ta duniya to ba zai sha giya aljanna ba. To Allah ka samu sha ta aljanna, amma giya aljanna. Yan sa wani malami yana jawabi ce kai ko ta aljanna fa tunda dai sunan ta me giya, to kawai giya ce. To amma dai ai giya can ba mai laifi ba ce ba ko? Amma dai a haka tunda an ce mata giya sunan ta me giya, kawai sai mutum ya ji abu daɗi. Kamar wani ɗaya daga cikin limamai da aka yi ne na duniya ya zo Kano. Kan su kuma an jarrabe su da shan taba, suna shan taba. Wani mashahurin limami ne ko makarancin Alƙur'ani ya dera su, ya zo Kano lokacin manyan malaman nan su Isa Waziri da su limamin waye haka dai manyan malamai. Zo kawai ya ɗauko a basa zai sha. Cikin mutane ya zo ya ɗauko kayansa zai fasa ya buga mata wuta. Aka yi masa magana sai aka ce a karɓe. Wallahi haka suka dinga, ba za su taɓa ta da me ba da hannunsa, haka aka dinga ta ɗauko ta za a je a yadda ita, saboda ba a so a yadda ita, aka zuro wani aka zuro, saboda me? Saboda sunanta me? Sunanta taba. To amma wannan fa duk daidai ne, wato yana nuna ma tsantsar a kaucewa me? A kaucewa abin da zai jefa mutum cikin haramu ta kowace irin siga ce. Misali mu ɗauki Isa Waziri, shi ko hula ka zo ka gaishe shi ba hula akan ka ba zai amsa ba. Wanda dai ya san shi, ka zo za ka gaishe shi ba hula akan ka, to sai kau da kai. Kaga dai rashin hula ba laifi ba ne ba, amma dai tunda tana cikin muru'a, tana cikin mutuntaka ko sifa ce ta kamala a ga mutum da me? Da hula a kansa. To idan babu hular kamala sai ta sauka, shi ya saka in ka zo da ita ma sai ce ba zai yi. To dai almuhim shine za a sha giya, giya ta aljanna, kuma Allah ka sa muna cikin masu raban shan ta aljanna. Na'am.
وأنهار من عسل مصفى.
Da kuma ƙorama wacce take ta giya, wato ta zuma ce wacce take tatacciya tsarkakkiyar zuma, zuma tsantsantacciyar zuma. Na'am.
وهي شجرة يسير الراكب في ظلها 70 عاما.
Bishiya ce wacce wanda mutum mahayi zai hau kanta yi tafiya a cikinta a tsawon inuwar ta tafiya ta shekara 70.
نعم.
Ita Sidratul Muntaha din ko? Wannan fa da a ƙarƙashin bishiyar Sidratul Muntaha wannan abin ya fita. A ƙarƙashin ta akwai ƙorama ta giya, akwai ƙorama ta zuma, akwai ƙorama ta ruwa, akwai ƙoramomi ne ga sanan. To ita kuma inuwarta sai ka yi tafiyar shekara 70 akan abin hawa, kana ta gudu baka je ƙarshen, sannan za ka je ƙarshen bishiyar. To tsakani da Allah wannan bishiyar ai kawai sai dai imani ko? Domin dai na tabbatar yau aka ce an baka abincin da zai ishe ka kai tafiyar shekara 70 a doki kai ta gudu. Ina gani in dai baka je ƙarshen duniya ba za ka kusa. Sai da dai duniyar da faɗi ko? Daga Lagos Zuwa America, in dai ba manta ne ba, kamar kilomita 5,000 da wani abu zuwa 6,000 kilomita. Ita kuma mota idan tana tafiya a 100 ko 120, za ga duk minti 2, ok, duk minti 3 ba ta wuce kilomita 2 ko? Kilomita 2 idan ta gudun 100 zuwa 120, in dai ka kalli kai minti 3, to za ka tara kai kilomita 2. Wasu kuma suna cewa in dai ka tafi a 100, to duk awa ɗaya za ka yi tafiyar kilomita 60 a cikinta. Kaga kenan kusan duk minti 1 kilomita 1 kenan ko kuma kilomita 100. Don mutum zai tafi a doki zai wannan doguwar tafiyar, to na tabbatar tafiyar da zai tana da tsawo. Domin tafiyar shekara 70 a doki kana gudu, ai inda za ka je wansa ya isa. To shi yasa abin da yake cikinta kawai shine imani. Na'am.
وأن ورقة منها مزلة الخلق.
Kuma ganyen bishiyar ta abin rufe wannan ne na abin halitta baki ɗaya, zai musu inuwa.
فغشيها نور.
Kuma hasken ta yana rufewa.
وغشيتها الملائكة.
Ita ko mala'iku suna lulluɓe ta.
قال فهو قوله.
Shine faɗinsa.
إذ يغشي السدرة
Ma ya gashe. Na'am.
فقال تبارك وتعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya faɗa.
له سل فقال.
Ya ce wa manzan Allah, Allah ne ya ce wa manzan Allah, ya Rasulallahi sal, roƙe ni duk abin da kake so ka roƙe ni. Faɗa min duk abin da kake so ka faɗa min, ni kuma zan maka, zan baka amsarsa. Kamar ka ce Allah ya ce tambaye ni ne kawai ko? Sal, tambaye ni ya Rasulallahi. Tambaye ni duk abin da kake so ka tambaye ni, tambaye ni in baka amsarsa. Sai ya ce min.
فقال إنك
Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji,
اتخذت إبراهيم خليلا.
Ya Ubangiji, ka riƙe Annabi Ibrahimu a matsayin badaɗinka, kuma ka ba shi mulki mai girma, mulki mai yawa.
وأعطيته ملكا عظيما. وكلمت موسى تكليما.
Ya Ubangiji, ka yi magana da Annabi Musa zance.
وأعطيت داود ملكا عظيما.
Ya Ubangiji, ka ba wa Annabi Dawuda mulki mai girma, kuma ka ba shi dama ta sarrafa wannan na ƙarafa da ƙarfe.
وألنت له الحديد. وسكرت له الجبال.
Ka yassare masa duwatsu, yana ba su umarni ya motsa su daga inda suke. In ce idan ya zo Annabi Sulaiman wa Annabi Dawuda, saboda yana cirar ƙarfe daga ƙasa. Idan ya zo sai Allah ya masa wani irin aba idansa, duk inda ya kalla in dai da ƙarfe a guri to zai gano inda yake. Kuma duk ƙarfin ƙarfe in ya zo ya riƙo shi haka, to sai ya narko shi daga jikinsa ya fito da shi. Idan ya zo ya, saboda akwai ƙarafa a ƙarƙashin duwatsu, idan Annabi Dawuda ya zo ya kalli dutse ƙato, kawai yana kallonsa zai gano irin albarkatan da suke ƙasan dutsen. Don da ƙarfe a ciki kawai sai ya tura dutsen gefe guda, ko ya sa hannu ya tura shi ya matsa, ko ya ce dutsen kai matsa daga nan kuma can gurin zan ɗauki abu a nan gurin. Eh, kawai sai aga dutsen shi kaɗai yana gangarawa. Eh, ya canza guri, sai Annabi Dawuda ya zirra hannu ya ɗauko ƙarfen da yake so ya ɗauko, sai kuma ya ce dutsen to da inda kake, sai dutsen ya sake da inda yake, ko ba wani dutse da yake magaddama. Shi yasa manzo Allah ya ce ya rasu ya Ubangiji, daga abin da kawai Annabi Dawuda ka ba shi ƙarfi da ikon sarrafa ƙarfe, duk ƙarfin ƙarfe in ya so kawai ya matsa shi hannunsa yanzu nan sai mai da shi ruwa ya narka shi ko ya mutsuka shi ko ya juya shi inda yake so. Kuma ka ba shi dama akan duwatsu, to shine wannan duwatsu. Kawai ya ce dutse ka yi kaza sai kaza. To wannan fa an yi wa bayan Allah ma al'ummar Annabi Muhammad waliyan cikin zama musu irin wannan. Wanda daga cikin bayan Allah an ce Ibn al-Barak ne wanda daga cikin su wani ya zo ya tambaye shi ya ce wai ya za a gane mutum ya zama wali, ya za a gane mutum ya samu kusanci da Allah na wilaya? Sai ya nuna masa dutse ya ce kamar ya ce wannan katon dutsen kai ya rawa. Kawai sai faɗe misali bai da dutsen, kawai sai ga dutsen ya fara rawa. Sai ce kai misali ne da kai tsaya inda kake. Kawai dutsen ya tsaya. Kaga misali aka buga da shi amma har ya fara ne. Saboda ai misali ne mai cike da kuma mai umarni ko? Eh, misali ne amma da umarni a cikinsa. Wannan wani abu ne Allah ya wa Annabi Dawud alaihi salam na wannan, wanda a yanzu in ka je inda ake narka karafa sai abin ya baka mamaki ko? To da wuta ce ba wutar hankali ba, wuta ce ta gaske.
Wanda duk ya je guraren da ake harkar ƙarafa zai tarar da wuta ce, wuta mai ban tsoro ita ake zirawa sannan ta iya narka shi. Amma don wata ƴar ƙaramar wuta ba ta iya masa wannan. Ko ba kanaka ba, masu aikin walda ko, za ka ga idan za su fasa ƙarfe, wutar da suke fito da ita sai sun canza ta daga wutar da take jikin abin. Za ga akwai mamurɗi a jiki ko? Wata ta fito da jan wuta, wata ta fito da koriya ce ko shuɗiya ko, ta fito da wannan. To in za su tsaga ƙarfe sai sun ma zaɓa sun canza irin wutar da ita za ta fitar da wannan ƙarfen. Ba kowace irin wuta ce take fasa ƙarfen ba. Shi yana daga cikin abin da Allah ya bawa Annabi Dawuda na mu'jiza alaihi salam, shine an ba shi daman narka ƙarfe, ya sarrafa ƙarfe inda yake so. Amma fa wannan dan ya fitan masa akai daga mu'jizan manzon Allah. Ya fitan masa akai. Shehu Busiri ce kullum min rasulillahi multamisun garfan min albari aw rashfan min ad-diyami, dukkanin sa kawai dan tsibal aka dan tsamu shikenan. Eh, wa kullu ayyin asar rasulil kirami biha, inji Shehu Ibrahim, fa inna mattasalat min nurihi bihi ko eh ji Shehu Busiri. Duk wanda gan shi kawai wato ta Annabi Muhammad ce. Shehu Ibrahim ce fa ayyu jami'ir rusul ayyu Muhammadin. Duk wata mu'jiza ta wani annabi to mu'jizar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وأعطيت سليمان ملكا عظيما.
Kuma Allah ka ba Annabi Sulaiman mulki, mulki mai girma.
وسخرت له الجن والإنس والشياطين والرياح.
Wa sakharta lahu, kuma sannan Ubangiji ya yassare masa wato aljanu da mutane da iskoki da shaidanu, duka Allah ya yassare masa, yana ce musu su yi suke yi. Na'am.
وأعطيته ملكا لا ينبغي لأحد من بعده.
Fakanat tajri bi amrihi kama ya sha'u, duk suna tafiya ne cikin al'amarinsa yadda ya so, kuma suna ɗaukan alkursiyunsa, su ɗauki shimfiɗarsa, su yi tafiyar wata guda da Annabi Sulaimana a sama. In Annabi Sulaimana zai yi tafiya, kawai ɗaukan masa fadarsa ake kawai a sama, iska ce kawai take zuwa ta ɗaga sama, da fadar da abinci da komai, sai iyawo a saman iska ya kwan 30 yana yawo, komai yana ciki, abin da za a ci yana fadar a sama, kawai tuntsira yake ci. In ban ɗaki ne yana saman, kamar da za ka yi tafiya a ƙasa, kawai haka zai buɗe ya shiga, an ɗaukan ma komai, ya shiga ya biyan buƙata ya da sake kishin gidewa. Nan iska ta sama da shi, ƙasa ga mutane ga dabbobi, aljanu na gefe, tsuntsaye a sama suna tafiya tare. Eh, mulki ya kai, kai ka san isa ta kai isa ko? Mulki ya kai mulki, isa ta kai isa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Ubangiji ka ba shi mulki irin wanda baka ba kowanne ba.
وعلمت عيسى التوراة.
Sannan ka sanar da Annabi Isa at-Taura.
والإنجيل.
Ka sanar da shi Injila.
وجعلته يبرئ الأكمه والأبرص.
Ka sanya shi yana warkar da wanda suke al'abra'u, wanda suke makafi, masu ciwo na kuturta da kuma makafi.
وأعذته وأمه من الشيطان الرجيم.
Kuma ka tseratar da shi da babarsa daga shedan abin jefewa.
فلم يكن له عليهما سبيل.
Ba samu wata ƙofa a hannunsu wanda za su cutar da shi ba.
قال له ربه تعالى.
To alhamdulillahi rabbil alamin. Nan za mu tashi. Nan kuma sai mu tashi mai Ubangiji ya ce masa. To nan manzo Allah ne waɗannan roƙe-roƙen ko? To sai mun zo yanzu kuma karatun gobe za mu dami gwari-gwarin zancen. Ya ba wa na kaza, ya baka kaza, sai mu ɗauki na annabuwa na mu ɗauki na manzan Allah. Sai mu ma'auni ko? Ya ba shi kaza, ya ba shi kaza, sai mu ɗauka. To haka za mu idan Allah ya sa da in Allah ya kai mu. Ya rabbi bil Mustafa.
بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
Ma mada ya wasi al ƙarami ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana.
بلغ مقاصدنا واغفر لنا
Ma mada ya wasi al ƙarami. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الله ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر من العظيم.
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.